Assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan shine layin Zamzam, masallacin Zamzam. Ka ga shi can wancan, ka taho za ka shigo layi zai fita da kai kwana hannun hagunka, zai fita da kai Tudun Fulani, layin wajen na gidan Naziru. To wannan kuma kai nan, wannan layin shi zai dawo da kai layin Gandun Sarki. Za ka dawo Gandun Sarki kamar za ka tafi Nasiriya. Ga gidan da za a siyar nan daga wannan filin nan shine wannan har nan. Kaga nan shine gidan za a siyar. Block biyar, block biyar ne, ƙaramin estate ne, three three bedroom ne, kowane part biyar ne. Ka gan shi nan, ga entrance ɗinsa nan. Ka gan shi nan. Nan shine ka shigo ta ƙaramin ƙofa, ga babban ƙofar nan, main gate ɗin. Ga yadda apartment ɗin yake. Nan ɓangaren mai gadi ne nan. Nan ɗakin mai gadi ne nan gurin da toilet ɗinsa. Ka gan shi nan, kowane block three bedroom ne, kowane bedroom da toilet ɗinsa da enough parking space. Ka gan shi ne da kake ganin shi. Ka ga yadda gidan yake. Ka gan shi da yake, yadda tsarinsa yake. Ka ga gidan da yake. Nan dai ba bene ba ne, flat ne, ka gan shi nan. To bari in shiga block ɗaya. Ka ga yadda tsarinsa yake da yadda flat ɗin gurin yake. Ka ga yadda wanda zan shiga ɗin. Ka ga yadda block ɗin yake. Assalamu alaikum. Ka ga dai ma'aikata suna aiki. Nan POP ne ake aiki a cikinsa. Dukkan ragowar da mutane a ciki. Akwai 'yan haya a ciki. Ga shi nan. Wannan shine ga falo nan, muna falo nan gurin. Nan falo ne, kaga dining area nan falo. Nan dining area ne. Yadda ka ga nan gurin haka ragowar suke. Inda ka ga nan haka yake. Nan kitchen ne nan gurin. Haka kitchen ɗin nan da cabinet ɗinsa. Haka kitchen ɗin nan da cabinet ɗinsa. Nan na fito dining area, ga falo nan, na dawo cikin falo again. Na dawo cikin falo nan. Ga first bedroom, that is master bedroom nan. Ka gan shi nan shi. Kaga master bedroom wannan za a yi aikinsa. Za a ƙarasa shi. Ga bedroom ɗinsa shi kuma. Ga toilet ɗinsa shi ma. Da water heater. Ka gan shi da yake. Yadda gurin yake. That is na fito daga master bedroom. This is master bedroom. Ɗakin farko kenan. Na dawo, na fito, na dawo, ƙara dawowa falo. Ga ɗaki na biyu nan. Ga ɗaki na biyu nan. Shi ma ka gan shi yadda yake. Kaga ɗaki na biyu nan. Wannan gida cross ventilation ne, ko ina akwai iska, kowane ɗaki window biyu ne, kowane ɗaki window biyu ne. Ka gan shi nan. Wannan ɗin ma da ake gyara, 'yan haya ne suka gyara suka lalata shi. Mai gidan ya ji haushi kawai ya ce zai sayar da gidan. Ya ba su ba da shi haya gaba ɗaya gidan. Duk zai sallame su. Nan ɗaki ne shi ma da toilet ɗinsa a rufe yake da kayan aiki a ciki. Shi wannan ɗaki three bedroom ne da falo. Yadda ka POP ɗin nan yadda ake yin shi, haka za a yi ragowar Allah ya yarda. To kaga gidan nan gida ne mai kyan gaske, location mai kyau, ko ina ventilation, ko ina da iska. Haka gidan yake. Ko ina da ruwa, borehole ne, ruwan borehole ne a gidan. Kaga tanki ko? Kaga nan tanki ne. Kaga yadda tankin yake, ka gan shi nan. Ga dai iska, ga booster na ruwa da borehole ne. Ka gan shi nan? To Ubangiji Allah ya Ubangiji ya tabbatar mana alkhairi, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Saka Allah alkhairi. Ga shi nan zan dawo dai tsakar gidan, parking space. Enough parking space, akwai shi parking space sosai kuwa yanda ya kamata. Parking space mai kyau gaske kuwa akwai shi enough. Ka gan shi nan da yake gidan. Ko ina kowa da ɓangarensa daban. Ga mai ɗaki mai gadi, ga bayinsa nan. Nan parking space na wajen mota. Borehole ne gidan. Kaga na dawo waje. Assalamu alaikum.